Yace usduqu idza haddathtum, in kun tashi magana ku faɗi gaskiya. Me yasa? Saboda duk mutumin da ya buɗe ma kansa ƙofar ƙarya, to ya gama lalata rayuwarsa gaba ɗaya. Duk mutumin da ya yi ƙarya ya zama maƙaryaci, to wallahi rayuwarsa sai ta lalace. Ko kaga yana ɗagawa, ka bashi lokaci, timing bomb yake kai, za ta ɗaga da shi. Ba mutumin da ya taɓa yin ƙarya kuma ya mutunci. Shi yasa duk kusan uzurin da masu mutunci suke ma mutane, ƙarya ba ta ciki, ƙarya ba ta ciki. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun sha karanta a nan hadithin Imamu Muslim, Allah sallallahu alaihi wasallam ya kishingide haka, ya jingina da gefensa na dama. Aka ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yiwu a samu mutum musulmi amma matsoraci? Manzo Allah sallallahu alaihi shiru yana jinjina abin, sai ce eh, zai yiwu ga mutum musulmi amma matsoraci ne. Aka ce to rowa fa, zai yiwu mutum musulmi ne a gan shi marowaci? Ya ce eh, zai yiwu a samu mutum musulmi marowaci. Sai aka ce to zai yiwu a samu mutum musulmi yana ƙarya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai tashi ya gyara zama, ya ce ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba shi yiwuwa a samu mutum mai cikakken imani sannan ka gan shi maƙaryaci. Wannan baya nuna cewa mai ƙarya kafiri ne, amma yana nuna yayi nesa da rahaman Allah, yayi nesa da annabin Allah, yayi nesa da tausayin da Allah zai iya yi masa. Shi yasa duk mutumin da yake ya kaga yana ƙarya, to wallahi kakka haɗa sabga da shi, wallahi tallahi kakka haɗa sabga da shi, saboda zai kunyata ka duniya da lahira. Mutumin da yake maƙaryaci ba in dai kai mutumin kirki ne, ba abokin zaman ka ba ne shi. Kuma duk yanda za a buga a raya, duk bala'in wahala, kakka yadda a ce maka maƙaryaci, karka yadda, karka yadda. Ba wanda suka fahimci wannan karatun cikakken fahimta kamar sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima radiyallahu anha, lokacin da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, sun fita cikin dare bayan fitansu da Sayyidina Abubakar. Sa Abu Jahal sun zo sun buga ƙofar gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, dan sun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai garin Makka, sun san kuma duk inda za a buga a raya Sayyidina Abubakar yana tare da shi. Suka zo, na Fatima ta buɗe, suka ce ina mahaifinki? Ta ce baya nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidan nan? Ta ce baya nan. Shine Abu Jahal sai ya sa gefen hannunsa sai bigi fuskarta, sai da jini ya zubo mata a gefen bakinta. Bata ce komai ba. Sai ya ce maƙaryaciya. Kaga wannan kalmar da ya faɗa, sai na Fatima ta fashe da kuka, ta ce ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, ni na fi ƙarfin ina mumina in yi ƙarya a rayuwa na, wuce nan wallahi, wuce nan. Abu biyu siffan mumini ne, kuma duk wanda ya rasa suka kai hulɗa da shi: amana da gaskiya. Duk wanda kai shakkan bai da amana, zai iya kashe ka wallahi. Na rantse da Allah, duk mutumin da ka gwada amana ya ci amana, zai iya kashe ka. Sannan maƙaryaci, duk mutumin da kaga yana ƙarya, to bai san girman Allah ba.